Sai manya waɗanda suka kafirta a cikin mutanensa suka ce, la in ittaba'tum shu'aiban innakum idan la khasiru. Suna ce mu jama'ar su, in dai kun bi Annabi Shu'aibu, to lallai ku masu hasara ne, kun yi hasara, kun taɓe. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu, sai girgizar ƙasa ta kama su, aka yi girgizar ƙasa da su. Fa asbahu fi darim jathimi, suka wayi gari a cikin gidajensu a durkushe. Alladhina kazzabu shu'aiba, wa'inda suka karyata da Annabi Shu'aibu, ka allam yaghnaw fiha. Bayan halaka su, sai suka waye gari kamar ba su taba kasancewa a cikin garuruwan nasu ba. Alladhina kazzabu shu'aiban kanu humul khasiru, wanda suka karyata da Annabi Shu'aibu sun kasance su ne masu hasara. Wannan kuma ci gaba da ba da labarin kangarar mutanen Annabi Shu'aibu ne. Allah yana ci gaba da nuna muna tsananin kafircinsu da tsananin kangararsu da taurin kansu da ƙin karɓar gaskiyarsu. Sai Allah ya ce, wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumi, sai manya daga cikin suka kafirta cikin mutanensa suka ɗora ce ma sauran jama'ar su, la in ittaba'tum shu'aiban, in har kuka bi Annabi Shu'aib, kuka yi imani da shi, kuka koma kuna bautar Allah shi kadai, kuka bar bautar gumaka, kuka bar yin abin da kuka ga dama a cikin dukiyarku, innakum idan la khasiru, lallai ku kuna cikin masu hasara. Fa akhadhatuhum ar-rajafatu, sai girgizar kasa ta kama su. Fa asbahu fi darim jathimi, suka wayi gari a cikin gidajensu suna durkushe. Nan da Allah ya ce fa akhadhatuhum ar-rajafatu, a jiya mun ji bayani cewa halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, Allah ya ambace shi wurare uku a cikin Alkur'ani, kuma abin da Allah ya halakar da su ya faɗi abubuwa ne guda uku. Don kaga a cikin Suratul Arafi, abin da Allah ya faɗa game da halakar da su, ya ce ya halakar da su ne da iska ko da tsawa. A cikin Hudu ya ce ya halakar da su da iska. A cikin Shu'ara ya ce ya halakar da su da hadari wanda ya ba da inuwa. Muka ce wa'annan bayanai ba su cin karo da sashensu. Abinda Allah ya faɗi a cikin Suratul Araf cewa ya halakar da su daidai yake da abin da ke cikin Suratul Hud, daidai kuma da abin da ke cikin Suratul Shu'ara. Wa'annan abubuwa din gaba ɗai Allah haɗa musu su yayi tsawa, iska da kuma hadari wanda ya ba su inuwa, da kuma girgizar ƙasa da aka yi wadda muka ji ana. To wa'annan abubuwa din gaba ɗai haɗa masa su Allah ya yi. Sannan nan da Allah ya ce fi darihim jathimin, sai kawo addaru mufrad, maimakon ya ce fi diyarihim, ya kawo tunda gidajen ba ɗaya ba ne, gidaje ne da yawa. To mun ji an kan wannan a can baya cewa ko dai ana nufin addar a nan mazauninsu, majalisarsu, ko kuma ya zama addaru mufradi ne wanda ke wakiltar jam'i, wanda wannan wani abu ne sananne a harshen Larabci. Da haka darihim da Allah ya ce yana nufin gidaje, ba gida guda ba. Sannan da Allah ya ce ka allam ya ganau fiha, ka allam ya ganau fiha yana ɗaukar huskoki guda biyu. Ko ka ce ka allam ya ishu fiha, kai ka ce ba su taɓa rayuwa a cikin gidajen nasu ba. Ko ka ce ka allam ya ganau fiha, ka allam ya kunu fiha, ko ta fuska wannan yana ɗauka. قال ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى عن شدة كفر قوم شعيب وتمردهم وعتوهم. Allah maɗauki sarki yana ba da labarin tsananin kafircin mutanen Annabi Shu'aibu da kangararsu da taurin kansu, wa ma hum fihi min ad-dalal, da batan da suke ciki, wa ma jubilat alaihi qulubuhum min al-mukhalafati lil haqq, da kuma yadda aka ɗabi'antar da zukatansu da ƙeƙeshewa da taurin da kuma saba ma gaskiya.
ولهذا أقسموا وقالوا, da haka suka yi rantsuwa saboda bushewar zuciyarsu da ƙeƙashewar zuciyarsu da ƙin gaskiyarsu. Suka rantse da Allah, suka ce ma Annabi Shu'aibu da in ittaba'tum Shu'aib, suka ce ma mutanensu da in ittaba'tum Shu'aiban innakum la khasiru, in dai kuka bi Annabi Shu'aibu to lalle kun yi hasara. فلهذا عقب ذلك بقوله, da haka Allah ya yi ta'aqibi da cewarsa fa akhadhatuhum ar-rajafatu fa asbahu fi darihim jathimin. Sai girgizar ƙasa ta kama su, aka yi musu girgizar ƙasa, suka wayi gari a durƙushe a cikin gidajensu. Akhbar ta'ala ha huna annahum akhadhatuhum ar-rajafa. Kaga a nan a cikin wannan sura, Suratul Arafi, Allah cewa ya girgizar ƙasa aka halaka su da ita. Kama arjafu Shu'aiban wa ashabahu wa tawahduhu bil jala, kamar yadda suka firgita, suka girgizar da Annabi Shu'aibu, suka tsorata shi, shi ma Allah sai girgiza masu kasa, sai masa barazanar za su fitar da shi, za su fitar da duk wanda suka bi shi, suka yi imani da shi. To wannan girgiza da suka yi masu ta tsoratarwa, sai Allah ya mayan masu da buki, ya yi masu irin abin da suka yi, domin aljaza'u min jinsil amal. Tunda sun girgiza su, su sai Allah ya girgiza masu ƙasa. Kama akhbar anhum fi surati Hud faqala: ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Allah ya ce a cikin suratul Hud ya halaka su ne da tsawa. Allah ya ce lokacin da al'amarinmu ya zo na halaka su, sai muka tsidatar da Annabi Shu'aibu da wanda suka yi imani tare da shi da jin kai daga wajenmu. Muka kama wanda suka yi kafirci, su ne mutanen Annabi Shu'aibu, da tsawa, suka wayi gari a cikin gidaddajinsu. Kaga a nan sai Allah kawo gidaddajin da jam'i, fi diyarihim. A nan cikin Arafi sai ce fi darihim. Da haka mufradi na iya wakiltar jam'i, jam'i na iya wakiltar mufradi, kamar da muka ji ajiya. Sai ga su a durkushe a cikin gidajensu. Wal munasabatu fi dhalika, wallahu a'lam, annahum lamma halaku, annahu lamma tahakkamu bi nabiyillahi Shu'aib fi qawlihim: asalatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal Hakim, la antal halimur rashid. Faja'atuhum sayhatu askanatuhum. Abin da yasa Allah ya hada masu halakarwa, halakarwa girgizar ƙasa, halakarwa tsawa, saboda sun yi ma Annabi Shu'aibu gace, suna masa izgili, suna masa gatse. Sun ce masa, kamar da Allah ya ba labarin hakan a cikin suratul Hud, suka ce ma Annabi Shu'aibu: as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una? Sallar da kake yi ita ce take umarninka ka hana mu bautar abin da uwayenmu suke bauta? Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma mu yi abin da muka ga dama da dukiyoyinmu, tauye ma'auni da muke yi, tauye mudu da muke yi, ina ruwanka? Kaga abin da muka faɗa a can baya ya fito a nan ƙarara, cewa duk annabawa da a wasu ana kasa ta ne a faifai, ba su ba mutane dungu su kasa gane me suke faɗa, me suke kira zuwa gare shi, me suke faɗa, me suke kira zuwa gare shi. Kaga sun fahimci yana umarnin su ne da tauhidi, yana umarnin su da tauhidi da kada ta Allah da bauta, yana kuma hana su yin algushu cikin dukiyoyinsu. To sai suka dawo suna gace, shin sallar kace za ta hana mu yi haka? Kai, lalle ka ganka kai mutum ne mai dauriya, ka fuskanci mutane irin mu kana cewa mu bar abin da muke yi. Lalle kana dauriyar fuskantar mutane da rigima, kuma kai kenan kai kaɗai ne shiryayye, kenan duk mu batattu ne, ba shiryayye sai kai. To suka yi ma annabin Allah irin wannan gace, faja'atuhum sayhatu fa askanatuhum. Kawai sai abin da ya zo musu, sai tsawa, aka yi musu tsawa, kamar mutum ya zo yana maka gace, sai wani ya zo ya mare shi, sai sa ya yi shiru. To haka Allah ya musu.
Suna wannan gacen sai ga tsawa sai ta sa suka yi shiru. Kama abin da ya faru, wani ya zo yana yi ma Abu Huraira gace, ai nan take faɗi ya kare. Izgili kare, yana izgili ga Abu Huraira, wai ya ji Abu Huraira ya roto hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'iku suna shimfiɗa fikafikansu ga mai neman ilimi. Idan mutum fito zai nemi ilimi, yana kan hanya, saboda girmamawa mala'iku su shimfiɗa masa fikafikai, yana taka yana tafiya. To sai wani mai izgili, irin izgilin mutanen Annabi Shu'aibu, sai ya ga ɗalibai sun fito za su je makaranta, sai ce masu, jama'a hattara dai. Ya ga suna gaggawa, suna sauri za su je makaranta wajen neman ilimin hadisi. Sai ya ce masu, hattara dai, kada ku kare mala'iku fika-fikai. Hattara dai, kada ku kare mala'iku fika-fikai. Mutum suna sauri kuma an ce an ce da musu fika-fikai, to su bar sauri ka su kare mala'iku fika-fikai. Ai nan take faɗi ya kare. To haka Allah ya ma mutanen Annabi Shu'aib da suka yi wannan gace, suka yi wannan izgili, sai Allah madauki sarki ya saukar da tsawa, aka yi tsawa, duk suka halaka. Wa qala ta'ala ikhbaran anhum fi suratul shu'ara. A kuma cikin suratul shu'ara, kaga yanzu na cikin Arafi mun ji cewa girgizar ƙasa ce aka halaka su da ita. A cikin suratul Hud mun ji yanzu cewa tsawa ce. A cikin kuma suratul shu'ara sai Allah ce fakazzabuhu, sai suka ƙaryatar da Annabi Shu'aibu, fa akhadhahum azabu yawmi dhillah, sai azabar ranar inuwa ta kama su. Innahu kana azaba yawmin azim, wannan azaba ta kasance azaba wata rana wadda take mai girma. Wa ma dhaka illa li'annahum qalu fi siyaqil qissa. Abin da yasa aka yi masu wannan halakarwa, aka hada giragizai suka yi baki kirin, suka samar da sanyi, suka zo suna shan sanyin giragizai, saboda a cikin kissar Allah ya ba mu labarin cewa sun ce ma Annabi Shu'aibu, fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin. Da Annabi Shu'aibu ya ce musu, in dai ba ku yi imani ba, Allah zai halaka ku. Suka ce, to an makara, ka ce ma Allah ya sauko da wani yanki na sama ya danne mu da shi. Da suka ce haka, to sai Allah musu azaba da giragizai, aka saukar da giragizai aka halaka su. Fa akhbar annahu asabahum azabu yawmi dhulla, sai Allah ba labarin cewa azabar ranar inuwa ta kama su. Wa qad wuhija am wa qad ijtama'a alaihim dhalika kullu. Daga Ibn Kathir ya ce duk wa'annan abubuwan da Allah ya faɗa a nan cikin suratul Araf, ya ce ya halaka su da girgizar ƙasa. A cikin suratul Hudu ya ce ya halaka su da tsawa. A cikin suratul Araf ya ce ya halaka, a cikin suratul Shu'ara ya ce ya halaka su da wani yanki na sama, na girgizan sama. To duk Allah ya haɗa musu wa'annan azabobin ne gaba ɗaya. Asabahum azabu yawmin dhilla, azabar ranar inuwa ta kama su. Wa hiya sahabun azlamatuhum azallatuhum fiha sharar min an-nar wa lahab wa wahajun azim. Hadari ne aka hada, ashe wuta ke cikin shi, sai dinga sauko yana ƙone su. Thumma ja'atuhum sayhatun min as-sama, sannan kuma aka yi tsawa daga sama, aka yi musu tsawa daga sama. Wa rajafatun min al-ardi shadida, sannan kuma aka girgiza musu kasa. Min asfali minhum, daga ƙarƙashin su. Fa zahaqat al-arwah, sai suka rayukan su gaba suka fita. Wa fadat nufusu, duk suka mutu. Wa hamadat al-ajsad, sai ga jikunkuna sun koma kwatakes, duk ba su motsi. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka wayi gari a durkushe a cikin garuruwansu. Sun maƙala ta'ala ka allam ya gano fiha, sannan Allah ya ce ka allam ya gano fiha, ai ka annahum lamma asabatuhum an-niqmatu lam yuqimu fi bidiyarihim allati aradu ijla' ar-rasuli wa sahbihi minha. Bayan an halakar da su, in ka zo ka gidajen nasu sai ka rance da Allah ba taba zama cikin gidajen ba. Kuma wannan sakamako ne na abin da suka yi.
Sun yi nufin fitar da Annabi Shu'aibu daga cikin garinsu, sai Allah ya fitar da su daga cikin garin. Sun yi ma Annabi Shu'aibu tsawa, sai Allah ya musu tsawa. Sun ce ma Annabi Shu'aibu a sauko da wani yanki na sama ya halaka su, aka sauko da wani yanki na sama ya ƙone su. Shi yasa baki haɗari ne ƙwarai, kaka ja ma kanka musiba ta hanyar magana. Sun maƙala muqabilan liqilihim, sannan Allah ya ce bayan sun ce allazina kazzabu shu'aiban kanu humul khasiru. Da suna jingina ma annabin Allah bata, suna jingina masa halaka, suna jingina masa tabewa, sai Allah tabbatar su ne tababbun. Sannan ƙarshen wannan kissa Allah mai girma da haka ya ce:
وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Sai Annabi Shu'aibu ya juya ya ba su baya bayan an halaka su. Wa qala, ya ce: ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalati rabbi, lallai na isar maku da saƙon Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na kuma yi maku nasiha. Fa kaifa asa ala qaumin kafiri, to ya zan yi bakin ciki ga mutane kafirai? Babu shakka wa'annan abubuwa din guda biyu, isar da saƙo, yin nasiha, Allah ya fayyace su a cikin Ƙur'ani wurare daban-daban cewa Annabi Shu'aibu ya musu haka. Kaga ɓangaren isar da saƙo, kamar da Sheikh Muhammad Al-Amin Shingidi rahimahullah ta'ala ya ce, Allah ya ce: wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusul mikyala wal mizan. Kaga wannan isar da saƙon Allah ne. Ya ce masu ku bauta ma Allah shi kadai, sannan ku bar algushu cikin kasuwanci, da ayoyi ire-iren wannan masu yawan gaske. Bangaren nasiha ko, Allah ya faɗi cewa ya masu nasiha, nasihohi daban-daban, kamar cewa Allah: wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qaumi Nuhin aw qaumi Hud aw qaumi Salih wa ma qaumi Lut minkum bi ba'id. Kadu wannan nasiha ce. Jama'a, kuna da labarin fa halakar da mutanen Annabi Nuhu, kuna labarin halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, kuna labarin halakar da mutanen Annabi Salih, kuna labarin halakar da mutanen Annabi Lut, ba su ma nesa da ku. Kaga wannan nasiha ce. To nan da ya ce wa nasahatu lakum, shine Allah ya fayyace wannan a wurare daban-daban cikin Qur'ani. Ablagtukum risalata rabbi, shi ma Allah ya faɗe shi a wurare daban-daban cewa ya masu nasiha, ya isa da saƙon Ubangiji. Da haka ya ce ya zan yi bakin ciki akan mutane kafirai? Imamu Qatada ibn Da'ama Sadusi ya ce Annabi Shu'aibu ya yi magana da gawawakin mutanen shi bayan Allah ya halaka su. Haka Annabi Salihu shi ma ya magana da gawawakin mutanen shi bayan Allah ya halaka su. Haka Annabi Muhammadu shi ma ya magana da gawawakin Qurayshawa bayan Allah ya halaka su. Wanda bayani akan wannan ya riga ya gabata a can baya, cewa wannan magana da suka yi ba tana nuna gawa tana jin magana ba. A'a, Allah ya mai da rayukansu ne a lokacin sun ji magana wa'annan annabawan, dan Allah ya ƙara tozarta su, ya ƙara walakanta su, kuma su ƙara jin azaba. Kun fahimci wannan da kyau? Tamam. Sannan da ya ce wa kaifa asa, fa kaifa asa ala qaumin kafiri, ya zan yi bakin ciki? Kafiri ba bakin ciki da halakarsa. In kafiri ya halaka ba bakin ciki, in kafiri ya mutu ba bakin ciki, sai da ma a yi godiya ga Allah. To da haka nan ya ce ya zan yi bakin ciki ƙwarai. Kuma irin wannan Allah maɗauki sarki ya umarci annabi da shi cewa kada ya bakin ciki game da kafirai, kada ya bakin ciki. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam: wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'sa ala alqawmil kafirin. Annabi ma Allah ya ce masa kada ya bakin ciki duk lokacin da aka halaka kafirai, kaka yi bakin ciki, kaka yi bakin ciki, kaka yi irin abin da yau masu kira-kira haɗa kan addini suke yi, su ce ai mutuntaka dole a mutunta ta. In abu ya samu kafirai na juyayi a masa juyayi, in abun nan a'a, kafiri in musiba ta same shi ba a masa juyayi, saboda kafircin nasa ya ja masa abin da ya faru.
In kafiri aka yi girgizar ƙasa a wata ƙasa ta kafirai, kada mu yi juyayi, balle mu aika musu da juyayinmu. Kada mu yi baƙin ciki, domin ba a baƙin ciki akan abin da ya samu kafiri, domin abin da ya same shi ya same shi ne akan kafircin shi. قال ابن كثير رحمه الله: أي فتولى عنهم شعيب عليه السلام بعد ما أصابهم ما أصابهم من العذاب والنقمة والنكال. Ibn Kathir ya ce Annabi Shu'aib sai ya juya ba su baya bayan abin da ya same su ya same su na azabar Allah da nikimarsa da kuma mummuna azabarsa gare su. Wa qala muqri'an lahum wa mubawwikhan, kuma ya ce musu, yana musu gatse: ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi, ya ku mutane na, na fa isan muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, ai qad addaitu ilaikum ma ursiltu bihi, abin da Allah ya aiko ni zuwa, abin da Allah ya aiko ni da shi zuwa gare ku, na fa riga na isar da shi. Fala asfata alaikum wa qad kafartum bima ji'tukum bihi, naka ba wani bakin ciki da zan yi na wannan abu da ya haɗu gare ku na halaka. ولهذا قال فكيف آسى على قوم كافرين, ya zan yi bakin ciki, da haka ya ce ya zan yi bakin ciki akan mutane kafirai, ba wani bakin ciki da zan yi sai ma godiya ga Allah akan ya halaka ku, saboda ku mabannata ne, fajirai ne, kafirai ne, mushrikai ne. Sai a gode ma Allah akan an tsarkake kasa. Ai kaga ko sama da ƙasa ba su bakin cikin halakar kafirai. Ta kada cewa ma bakata alaihim samawatu, sama ba ta kuka dan kafiri ya mutu, ƙasa ba ta kuka dan kafiri ya mutu, ƙasa da sama ba su juya ya mutu kafirai. Don an rage ma ƙasa fajirai, an rage ma ƙasa kafirai butullai masu butulci da kangara ga Allah mai girma ɗaukaka. To nan ne muka zo ƙarshen kissar Annabi Shu'aib da Allah ya ambata a cikin wa'annan ayoyi na Suratul Araf. Da fatar Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sannan wannan karatu zai ɗore har bayan sallah insha Allah. Za mu sanar da lokutan za mu dinga tafsiri a cikin mako. Shekarun da suka wuce mun ci gaba da yin tafsirin duk ranar Juma'a bayan la'asar, amma wannan shekarar za mu canza lokaci insha Allah. Za a ji kuma bayanin haka bi idinillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Idi da hukunce-hukuncensa. Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da yin sallar Idi a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin Bakara Allah yana cewa: wali yukabbirullaha faman kana minkum maridan, faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wannan aya akwai maganar Idi a cikinta. Sannan a cikin Suratul A'la Allah ya ce: wa zakara sama rabbihi fa salla. A cikin Suratul Kautsar Allah ya ce: fa salli li rabbika wanhar. Wa'annan ayoyi guda uku, ɗaya a cikin Suratul Baqara, ɗaya a cikin Suratul A'la, ɗaya kuma a cikin Suratul Kautsar, dukkaninsu suna bayani ne akan sallar Idi. Da haka Allah mai girma ɗaukaka ya yi umarni da sallar Idi da cewa wali yukabbirullaha ala ma hada, wali yukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuru. Kabarbarin da ake yi a ranar Idi tun daga gida zuwa masallacin Idi, aya ta kunshe su. Sallar Idi, wannan aya ta kunshe su. Haka a cikin Suratul A'la Allah ya ce: wa zakara asma rabbihi fa salla, ya ambaci sunan ubangijinsa kuma ya sallah. Malaman tafsiri ko wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce sallar Idi ce. Haka cewar Allah fasalli li rabbika wanhar, Allah yana magana akan sallar Idi. Abu na biyu, hadisai sun zo ingantattu tabbatattu. Daga cikinsu akwai hadisin Anas wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Makka zuwa Madina ya tarar da mutanen Madina suna da ranaku biyu a shekara waɗanda suke bukukuwa a matsayin ranakun idi. Sai manzon Allah ya ce masu, Allah ya canza muku da Idul Fitr da Idul Adha. Ya canza muku da Idul Fitr, idin da ake bayan an sha ruwa, da kuma Idul Adha, idin layya, waɗanda Bahaushe ke kiransu da sunan sallah karama da sallah babba. Sannan wannan sallah tana da hukunce-hukunce daban-daban. Hukunci na farko, hukunci ita kanta sallar, wanda malamai sun yi saɓani akan hukuncin sallar, wajiba ce ko ba wajiba ba ce? Amma magana ingantatta cewa wajiba ce shine daidai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fashin yin sallar idi ba a tsawon shekara 9 da ya yi yana azumi. Rashin fashi yana nuni akan wajabci. Sannan ga umarnin da Allah ya yi a cikin wa'ancan surori da muka ji na cewa a yi sallar idi. Umarni ko in ya zo yana nuni zuwa ga wajabci, in ba wani dalili ya ɗauke shi daga wajabci zuwa abin da ba wajabci ba. Sannan wasu malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina sun tafi akan wajabcin sallar idi, duk da mafi yawan malamai sun tafi akan rashin wajabci. Amma dai cewa wajibi ce sallar idi, wannan shine zance ingantacce akan dalilan da muka yi ishara a kansu da wasu ma wanda ba mu faɗa ba. Kuma kasancewar wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai suna rankon sallar idi in ta kucce musu, ko idan wani uzuri ko ta lalura ta sa sarkin musulmi bai yi jagorancin mutane ga sallar idi ba akan wani uzuri ko ta lalura, to sukan ranka sallar idi, kamar yadda aka tabbatar da wannan, ko kamar yadda wani ya tabbata daga Anas dan Malik a cikin Musannaf na Abdulrazzaq da Musannaf na Ibn Abi Shaiba da wasu littattafai sun nuna Anas dan Malik yakan tara iyalinsa ya yi rankon sallar idi, ya sa bararren bawansa ya jagorance su ya masu sallar idin. Kuma da yawa daga cikin malamai ko wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk wanda sallar idi ta kuce masa, to zai zawo gidansa ya ranka ta, ya rama ta kamar yadda liman ya yi ta a hakon idi. Har Bukhari, Imam Bukhari rahimahullah, ya yi babi akan haka a cikin Sahihul Bukhari, ya kawo babin cewa ana rankon sallar idi. Wankan idi, ana so a yi wanka a ranar idi. Ya tabbata daga aikin sahabbai sukan yi wanka don ranar idi. Da haka mustahabbi ne a yi wanka don ranar idi, wanka irin na ibada, sa sababbin tufafi ko wankakku. Ana so a sa sababbin tufafi ko wankakku domin ranar idi, domin hadithin Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ga wata malum malun ana sayarwa a kasuwa ta alhariri. Sai ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga wata kyakkyawar riga malum malum, wata alkebba ta alhariri, ina baka shawara ka saye ta don ka dinga sa ta don idi da kuma taron baki in kayi baki. To wani hadisi ya nuna ranar idi ana so a sa sababbin kaya ko wankakku idan sababbi ba samu ba. Cin abinci kafin zuwa ranar idi, ana so a ci abinci ranar idin fitir, ranar idi karama, kafin a je masallacin idi. Mutum ya karya, ya ci dabino, ya ci abin da yake so ya ci, ya tafi, sannan ya tafi masallacin idi. Zakafin da kai, ana so a fitar da zakafin da kai a ranar idi da safe kafin a je idi. Wanda ya jinkiri bai fitar ba har aka je idi aka dawo, to ta zama sadaka kamar kowace irin sadaka. Tafiya masallacin idi, ana so a tafi masallacin idi ƙasa ko saman abun hawa.
Ana kuma so a canza hanya, hanyar da aka bi aka je masallacin idi, in za a dawo a canza wata hanya, domin ya tabbata haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya kawo hikimomi da dama na canza hanya da Annabi ke yi wurin zuwa idi da wurin dawowa. Yace na farko dai akwai nuna yawan musulmi da ƙarfinsu. Na biyu akwai samun shaidar ita kanta ƙasa da mutum ya taka ya tafi, ta wannan ɓangare ta bashi shaida gobe kiyama, ta waccan ɓangare kuma ta bashi shaida gobe kiyama. Sannan akwai nuna ma kafirai ƙarfin da musulunci yake da shi da yawan da musulmi suke da shi. Sannan kuma akwai samun falalar yin sallama ga juna, a gaida juna, a yi ma juna sallama, wanda wannan lada ce babba, kamar da Annabi ya umarni da cewa a yawaita sallama, a yada sallama. To wannan suna ɗaya daga cikin hikimomin da yake sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canza hanya. In ya je idi sai ya canza wata hanya ya dawo wata hanya ta daban. Kabarbari, ana so a dinga yin kabarbari lokacin zuwa idi, tun daga gida har a isa masallacin idi. An ruwaito siga ko sigogi na wannan kabarbarin daban-daban, amma sigar ta inganta ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa'annan kabarbarin su za a ta maimaitawa, sun zo ta hanyar isnadi ingantacce daga sahabbai bayan umarnin da Allah ya yi a cikin Alkur'ani, wala tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah ya umarni a yawaita kabbara, to za a yi kabarbarin nan zuwa masallacin idi. Yin nafila kafin sallar idi, babu wata nafila da ake yi bayan sallar idi, sai dai ya tabbata ba wata nafila da ake yi kafin sallar idi, sai dai ya tabbata daga wasu daga cikin magabata in sun dawo gida suna yin nafila, amma idan an je hakon idi ba wata nafila da za a yi, za a zauna a ci gaba da kabarbari, a jira liman ya zo a yi sallah. Sannan wa'annan kabarbarin kowa zai yi ne shi kadai, ba a yi da murya ɗaya ko wani ya bayar wasu suna ansawa. Sannan kuma a takaita akan siga ingantacciya da ta zo daga magabata: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Siffar sallar idi, sallar idi raka'o'i ne guda biyu. Raka ta farko za a mata kabbara bakwai tare da kabbara harama, sannan a karanta Fatiha da Suratul A'la a raka ta farko. A raka ta biyu a yi kabbara biyar tare da kabbarar dagowa, bayan kabbarar dagowa a karanta Fatiha da kuma Suratul Ghashiya. Wani lokaci kuma Annabi kan canza wa'annan surori da wasu. In an gama sallah liman zai yi huɗuba. Malamai kuma sun yi ittifaki akan cewa huɗubar ranar idi ba wajibi ba ce, ko da an yi sallar idi ba huɗuba ta yi, amma dai sunna ne a yi huɗubar, kuma ba tare da an hau mimbari ba. A yi huɗuba kuma ba tare da an yi huɗubar irin ta Juma'a ba, ita ba a mata zama na tsakiya, a yi ta farko a zauna sannan a miƙe. Sallar idi ba ta da wannan, huɗuba ɗaya ce kawai. Limami zai umarni da alkhairi, zai kuma hani daga mummuna, zai kuma kwadatar da mutane ci gaba da bautar Allah, ya kuma kwadatar da su ci gaba da yin azumin taɗawu'i, ya kuma kwadatar da su hukunce-hukuncen ibada da hukunce-hukuncen ranar idi. Yi ma juna murna don ranar idi. Ya tabbata a cikin ayyukan magabata suna yi ma junansu murna, lale maraba da ranar idi. Ta ce ma sashen su taqabbalallahu minna wa minkum. Daka sunna ne musulmi su dinga ma junansu wannan murna, taqabbalallahu minna wa minkum, ko Allah ya karɓa, Allah maimaita, ko barka da sallah. Duk wa'annan kalmomi ba su da laifi.
Taqabbal Allahu minna wa minkum. Wannan shi aka samu daga magabata. Allah ya karɓa muna, ya karɓa muku. In an ce barka da sallah, Allah maimaita mana, kuma babu laifi yayi. Sannan ba dole ba ne sauraron hudubar idi. Yadda ita kanta hudubar ba dole ba ce, ba wajibi ba ce, kamar yadda malamai suka ittifaki cewa ba wajibi ba ce a yi hudubar, amma dai yinta shine daidai, domin shine koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya huduba, ya kwadatar da mutane yin ayyukan alkhairi, to yin ta daidai ne. To haka sauraron huduba ba wajibi ba ne. Ana iya an gama sallah mutane su tashi su tafi, masu saurara tsaya su saurari hudubar. Amma duk da wannan zaɓi na cewa ko ka saurara, ka zauna ka saurara, ko ka tafi, duk ɗaya ne. Saurara wa tafi, ka za ka samu lada, kuma ka ji abin da liman zai yi umarni, ka ji kuma abin da zai hani, ka saurari hudubar, wannan yafi. Rankon sallar idi, kamar da muka faɗi a baya, yana halatta wanda sallar idi ta kucce masa ya dawo gida ya tara iyalansa ya ranka sallar idin. Asalin inda ake sallar idi, asalin inda ake sallar idi shine hakon idi. A samu wani fili, al'ummar musulmi su haɗu su yi sallar idi. Kuma annabi ya yi umarni da kowa ya fito sallar idi, maza da mata, har wadda ba ta da hijabi annabi ya umarce ta ta nemi aron hijabi ta sa don ta je idi. Har masu al'ada, har 'yan mata wanda a da ba sa fita daga cikin gidaje, to har su annabi ya ce su fita su je sallar idi. Tsofaffi kowa ya fita a je sallar idi, a haɗu hukun idi. Masu al'ada su nisanci wajen sallah, su dai halarci jam'i, su halarci lada, su halarci albarkar wannan yini, su nisanci wurin sallah. To wannan ma yana cikin dalilan da wasu malamai suka hararo suka ce sallar idi wajiba ce, domin annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauke ma kowa ba. Amma akan lalura ta ruwan sama ko wata lalura yana halatta a yi sallar idi a masallatai, amma asalinta, tushenta, a yi ta a wajen gari a hakon idi, wanda har a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani sai da rubuta littafi, domin daga baya an koma a ƙasashen Larabawa ana sallar idi a masallatai. To malamai sun ce ko bai kamata a sallar idi a masallatai ba. Wasu malamai ne kawai suka toge masallacin Makka, masallacin Harami. Sun ce domin garin Makka a wancan lokaci duwatsu sun cika shi, ba wani wuri da ya fi masallacin Harami faɗi. Ya wasu malamai suka ce ana toge masallacin Haramin Makka, shi kam ana idi a cikin shi. Wasu ma suka ƙara da masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai fita har a Madina a je wajen gari shi ya fi, domin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da falalar masallacin shi ya bar masallacin ya je wajen gari hako ya yi sallah. To asalin sallar idi a yi ta a hakon idi, ba a cikin masallatai ba. Amma idan uzuri ya kama, malamai sun faɗi cewa ana iya sallar idi a masallaci. Kamar yanzu halin da muke ciki na wannan cuta ta corona, wanda mahukunta tun daga sarkin musulmi, gwamnoni, har gwamnan mu a nan, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle, ya yi umarni da cewa saboda guje ma cunkoson jama'a a yi sallar idi a masallatan Juma'a don a rage cunkoson. To wani yana cikin uzurra wanda tuntuni malamai sun yi magana a kansu. In wani uzuri ya kama, ana iya sallar idi a cikin masallatai, ko da na hamsu salawatu ne, ballantana na Juma'a. Wuraren da kuma gwamnoninsu suka hana su yin sallar idin gaba ɗai, kada su damar da kansu, ba matsala. Sallar idi tana inganta, tana halatta a cikin gidaje. Kamar muka faɗi a baya, Ibn Abi Shaiba a cikin littafinsa Al-Musannaf, da Abdulrazzaq a cikin littafinsa Al-Musannaf, da Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Muhalla, da sauran malamai daban-daban sun yi tsokaci akan wannan matsala, cewa in wani uzuri ya kama, to mutum na iya sallar idi a gidansa, ko shi kadai yana iya yi, yana iya kuma tara iyalansa Mazansu da matansu ya jagorance su yi masu sallar idi, ko wani daga cikinsu ya masu sallar idi, kuma a yi kamar da liman ke yi a masallaci. Da haka wannan matsala tun malamai sun tattauna ta, sun yi magana a kanta. Sannan wajibi ne mu bi umarnin shugabanni. Ko jiya na ji a Sheikh Ubaid ibn Abdullah ibn Sulaiman Aljabiri yana ba da fatawa akan wannan. Mutanen ƙasar Morocco suka buga mai waya zuwa Madina, sai Allah gawata malam, mu yanzu ba mu jami'i, ba mu kuma sallar tarawih, ko muna tsammanin ba za mu samu damar sallar idi a hakon idi ba. Ya cika da hankalinku ya tashi, ku bi umarnin shugabanku Muhammadu Sadis, ku bi umarnin shi, ku yi sallolinku a gidaje. In kuma an ba ku umarnin ku fita, ku fita. Haka jama'ar musulmi, kada ku damar da kanku game da yin sallar idi a masallatan juma'a. Wannan umarni ya dace da shari'a, tun malaman musulunci suka yi magana akan wannan. Wanda kuma bai samu ba sai ya ranka. Ayyukan asha a ranar idi, wajibi ne mutane su nisanci ayyin ayyukan asha da holewa da saba ma Allah. An saba duk ranar idi za ga mutane suna sakan ma 'yan mata dama, suna shiga da su ga dama, suna yawon sallah, suna haɗuwa da matasa, suna haɗuwa da samari, ana ayyukan asha. Wasu kuma wasu matasan sun mai da ranar idi ranar shaye-shaye, ranar sauraron sauti, ranar sauraron kiɗe-kiɗe. Wasu kuma sun mai da ranar ranar morewa da jan hankalin 'yan mata domin a yi alfasha da su. To wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu sani watan Ramadan wata ne mai kadari, wata ne mai albarka, wata ne da ake ayyukan alkhairi a cikin shi, wata ne da ake samun yanci daga wuta, wata ne da duk wanda ya azumin watan yana mai imani, yana mai kuɗayen lada, ya yi sallar dare a cikin watan yana mai imani, yana mai kuɗayen lada, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. To bai kamata kuma watan ya ƙare a ce kuma an biyo da ayyukan sabo ba. Kuma wata baiwa ta Ubangiji, da watan azumi mai falala, mai kadari, mai daraja ya ƙare, sai kuma Allah ya biyo da watanni na aikin hajji. Ana ƙara azumi, ranar sallah tana ɗaya daga cikin wannan ranar, tana cikin watannin aikin hajji. Da watan Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja watanni ne na aikin hajji. Kaga an ƙare wata mai falala kuma an shiga watanni masu falala. To bai kamata a ce ana ayyukan asha ba. Babu laifi a yi ziyara, kowa ya kai ma 'yan uwansa ziyara, amma abin 'yan mata suna kwalliya, suna ado, suna sa kaya masu siffanta jiki, suna bayan da gashin jikinsu, suna yawo, suna neman 'yan yawon sallah daga matasa, ko taron da ake yi a kan wuri a cakuɗa da maza da mata, wannan bai kamata ba. Ku ji tsoron Allah. Wani ɗaya daga cikin tabi'ai yana cewa watan Ramadan watanni Allah ne ke bauta a cikinsu. Wasu mutane na ƙoƙarin ibada a cikin watan Ramadan, amma in ya ƙare sai su hole. Sai ce tir da waɗannan mutane waɗanda ba san mu manta da yin azumin sitta Shawwal. Sitta Shawwal sani wanda ake bi azumin watan Ramadan baya halatta ya yi azumin Shawwal, sitta Shawwal, sai ya biya azumin da ake binsa. Ibn Hajar, Imamu Suyuti a nan baya, a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin, duk sun ba da fatawar cewa baya halatta ga wanda ake bi rankon azumin Ramadan ya ta Shawwal sai bayan ya rankon. Hadisi abin da ya ce man sama Ramadan Imanan. Min Shawwal, sannan ya biyo da shidda cikin Shawwal, to kamar ya azumi ne gaba ɗaya. Da haka wanda ake bi in yana shawa sai ya gaggawa ya ranka abin da ake bin shi kafin watan ya kare, tunda ana iya a jere, ana iya kuma a rarrabe. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki da kyawawan sunayensa da kammalallun sifofinsa ya karɓa mana azumin watan Ramadan, ya azurta mu yin idi cikin walwala da ƙoshin lafiya. A ƙarshe kuma ina kira ga jama'a su yi ɗa'a ga gwamnati na umarnin da aka bayar cewa a yi sallar idi a masallatan Juma'a. Duk wanda ya saba sallar Juma'a wani masallacin ya je can ya yi idi don a guje ma wannan cinkoso. Sannan kuma a bi shawarar likitoci da suke ba da umarnin a rufe baki da hanci, sannan a shafa wani mai wanda zai baka dama ka gaisa da mutane. Suna sani wannan mai din duk bayan mintuna minti 20 da wani abu ana kuma su a ƙara shafawa. Suna nisanci cinkoso a kan hanya, cinkoso a cikin masallaci, gwaggoriyo, duk a nisanci wa'annan. Duk da shawarar da masana lafiya suke bayawa abi, uwa uba gwamnati umarnin da ta baya abi, domin duk wannan umarni da gwamnati ke bayarwa tana bayarwa ne domin tausayin al'umma, domin tsiratar da al'umma da tsiratar da rayukansu daga halaka. Ina roƙo Allah ya karɓa muna ya kuma sake maimaita muna shekaru masu zuwa daban-daban. Allah ya tsawaita rayukanmu a cikin bautar shi. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.